أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Markaz Imam Malik wanda yake anguwar Sabon Gari a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta maraicen kasuwa, dare na maraicen kasuwa ko na kasuwa ta Tawa kenan, Lahadi, wanda ya daidai da 8 da watan Ramadan shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 8 da watan uku shekara ta 2025. A wannan majalisinmu da muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma na tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna nan kuma a cikin Suratul Kahf, inda za mu tashi aya ta 53. A ayoyin da suka gabata mun karanci faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake ambatan cewa lalle lokacin da mujrimai masu laifi suka ga wuta bayan an ba su sakamakon aikin su, sun ga cewa lalle tabbas gidan wuta ne Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a kai su. Lokacin da suka ga wannan wutan har sun ka yaƙinanta cewa lalle babu zancen makawa akan wani abu da zai kautar da su akan ta, sun yi nadama ta hallaka, kuma abun da nadaman nan ba za ta yi musu amfani ba a wannan lokacin. Hatta kai suna baram-baram da abubuwan da suka bauta ma a nan rayuwar duniya. Don haka Imam Nasir Sire ke cewa wannan jan hankali na da duk wanda yake da hankali akan garya raida wani abu ya bijirar da shi akan ya bauta wa Allah. Ya yi ƙoƙari iya iyaye shi wajen tsayawa akan tafarkin gaskiya, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya gare sa da kyautatawa. Ya riƙe wannan tafarki ƙanƙan gayya sake sa, gar wani abu ya zo ya shagaltar da shi akan bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli masal. Haƙiƙan mun sarrafar da a cikin wannan alqur'ani misalai kala-kala ga ɗan adam, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, sai dai jinsin ɗan adam ya kasance mutum mai yawan musu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na wahayinsa. Allah yana cewa a cikin Qur'ani Allah ya sarrafar da kowane irin misali, Allah ya kawo kowane irin misali a cikin Alƙur'ani. Ba wani misali wanda ba a kama ɗan adam ba a cikin Alƙur'ani. Imam Nasir Sa'di yana cewa wannan yana nuna girma na Alƙur'ani mai girma, kuma yana nuna buwaya ta Ubangiji mahalicci.
Wanda ya gaya ma ɗan adam duk wani abu wanda yake na misali na wanda hayya da za ta iya fa'idantar da shi akan samun natsuwa ta zuciya, hayya wadda za ta sa ya samu sa'adatul abadiyya, ya samu dacewa ta har abada a cikin gida aljanna. Wannan duk Allah ya kama ɗan adam misali a cikin Alƙur'ani, ya ce wa kullu tariqan ya'simu min ash-shirki wal halak. A cikin Alƙur'ani akwai bayani yadda za ka yi ka kare kanka daga shirka da Allah, kuma yadda za ka yi ka kauce mu hanyoyi na ɓata. Wannan duk Allah ya kawo misali a cikin Alƙur'ani. Fa fihi amsalul halal wal haram. A cikin Alƙur'ani akwai halal, akwai haram. An bayyanar da abin da yake haramun na gaba ɗaya, saboda haram ita ce kaɗan, halal ta fi yawa. Da za a bayyanar da halal a ce kaza halal, kaza halal, kaza halal, to hatta da wayar salula sai an ce ita ma halal ce, ɗan adam ya amfani da ita. Kaga ababe sun yawa. Amma abin da yake haram na Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa lalle mun muku bayanin abin da yake duk yake haramun gare ku, mun gaya muku shi, mun muku fasalin sa gaba ɗaya, kun san menene halal, amma kuma haramun ma Allah ya gaya muku gaba ɗaya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Nu'man, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle haram a bayyana take, kowa ya san kaza haramun na, ita ma halal a bayyana take, kowa ya san ta. To sarrafna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin kenan. Kowane irin misali an kama ɗan adam abin da zai sa ya gane menene halal, menene haram. Wa jazaul a'mal, Nasiru sai da yake ta da kuma sakamakon ayyuka. Duk wanda ya aikata aiki, Allah ya ga cewa ga abun da zai samu na sakamakon aikinsa. Idan ɗan adam ya aikata aiki komai karancinsa, Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya kyakkyawa ɗaya, Allah zai ba sa kyakkyawa guda 10. Idan ka ba da dala sadaka, Allah zai baka dala 10. Idan ka ba da ƙwayar dabino ɗaya sadaka, Allah zai baka ɗa 10. To daidai da niyyar ka ta ƙware, daidai da yadda za a lillimka maka lada har zuwa 100, har zuwa 700, har zuwa abu'afan kasira da Allah yake cewa yake lillimka wannan. Gaya ma ɗan adam na kwaɗai saboda ya aikata. Akwai ababen tsoro Alƙur'ani, a bar kaza, a bar kaza saboda akwai wutar jahannama, ayi kaza, ayi kaza, ga aljanna da daɗin da ke cikin ta, kaga mutum yana dariya, yana jin kamar dai ma har ya shige a ciki. A cikin Alƙur'ani akwai wannan misalai daban-daban. Sannan kuma a cikin Alƙur'ani akwai aƙidu na ƙwarai. A cikin Alƙur'ani gaba ɗaya aƙidun annabawa na kirki aka sanya a cikin Alƙur'ani, da kuma abun da yake na gaskiya na ƙissoshi masu rausasa zuciyar ɗan adam, ya san ga ƙissoshi na an kada ya ɗauki izina a cikin Alƙur'ani so mai girma. Da haka Allah yake cewa a cikin suratul Nahl, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma an ce manzanninta su ce abota wa Allah, sannan kuma a nisanci bauta ta abun da yake at-taghut, duk wani abun da ba Allah subhanahu wata'ala ba aka nuface sa. A can gaba Allah ya ambata cewa mun sabkar da wannan Alqur'ani tibyanan likulli shay'in. Akwai bayani na dukkan komi a cikin Alqur'ani, babu wani abun da ba a gayi ba a cikin Alqur'ani. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba shine bai sani ba, amma Allah ya sanya dukkan komi a cikin Alqur'ani. Allah yake cewa banci waɗannan misalan da aka sa ma ɗan adam dai ya ɗauki izina da ke cikin Alƙur'ani, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, sai dai ɗan adam yana da yawan musu, yana da yawan jayayya da ayoyin Allah. Ɗan adam a duk inda yake yana da yawan jayayya akan abin da yake na gaskiya, ya san gaskiya amma yana musunta. Wannan jinsin ɗan adam ne gaba ɗaya, ba kafuri kaɗai ba ne yake da yawan jayayya, hatta da musulmi za a samu waɗanda suna da yawan jayayya akan abin da yake na gaskiya. Imam Ahmad ya hikaito a cikin littafinsa Al-Musnad daga silsila ingantatta har zuwa daga Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, yake ba da labarin cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo a gidan diyarsa na Fatima. Manzo Allah ya zo da dare a gidan diyarsa na Fatima, matar Sayyidina Ali. Bayan manzo Allah ya shigo a cikin wannan daren, sai yake cewa da Sayyidina Ali da diyarsa Fatima, me yasa ba ku tashi ba ku yi sallar dare? Gashi kuma dare har ya tafi. Suka ce lalle rayukan mu suna ga hannun Allah subhanahu wata'ala, da ya so ya tayar da mu da ya tayar da mu, amma Allah bai ga damar tayar da mu ba, da haka wannan sallar ba mu yi ta ba. Manzon Allah ya koma ya juya baya, ya dawo shi yana bugun fahiskinsa, wannan katattara yana buga. Manzon Allah yana cewa wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, dan adam yana da jayayya.
Ku an ce ku yi sallah, ya kamata ku ce za mu yi, amma kun koma kuna jayayya akan cewa rayukan ku suna ga hannun Ubangiji. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wannan yana nuna ɗan adam yana da musu da abin da ma ya san sa kuma ya san da gaskiya na, ya san da zai iya fa'idantar da shi, amma zai yi dan musu saboda dai jayayya ɗan adam yana da ita da kuma gaggawa cikin lamurra. Komi ɗan adam yana son yayi sauri ya ta ya aikata, kuma Allah yana cewa ga ai gaggawa fa, fala tasta'jil ko fala ta'jil, ga kai gaggawa akan ayyuka daban-daban, ku zamanto kun tsara komi kamar yadda ya kamata. To Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa:
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين، إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma mana annasa ay yu'minu, ai babu abun da ya hana ɗan adam yayi imani illa idh ja'akumul huda, yayin da shari'a ta zo masa, wa yastaghfiru rabbahum, sannan kuma ya nemi gafarar ubangijinsa, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, sai dai yana fata yana sa ran cewa sai sunnonin abin da ya gabata na annabawa da mutanensu ya zo masa, aw ya atiyahumul azabu qubla, ko kuma azaba ta zo masa yana ganin ta ga ta nan kirikiri, lokacin nan ɗaya zai yi imani. Allah yana cewa fa ba wani abu da ya hana mutane su yi imani ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa yana ikirarin ɗan adam fa lalle ba abun da yake sa wai yayi imani da Allah idza ja'akumul huda, yayin da shari'a ta zo, shari'a da abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da addini na gaskiya wanda yake miƙaƙƙe ya karkace mu duk wani addinai waɗanda ba su da kyawu. Ba abun da yasa ɗan adam bai kama wannan addini na gaskiya ba. Wa yastaghfiru rabbahum, sannan kuma su riƙa roƙon gafara ga ubangijin su, su kasance masu istighfari, masu yawaita tuba ga Allah saboda zunuban da suke aikata ma Allah dare da rana. Dan adam yana yin zunubi a kowane lokaci na rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala inni tubtu al'an walal ladina yamutuna wa humul kuffar, lalle masu mutuwa suna kafirai ko wanda ba su tuba ba sai da suka zo gargara ga mutuwa mutum ya ce ya tuba, Allah ya ce babu zanta a karɓi tuban su, babu zancen tuba gare su. To waɗannan abun ana nuna maka kenan kana iya koma ga Allah akan duk wani laifi da ka aikata kan dan mutuwa ta zo maka ko kuma kan dan rana ta fito ta yamma. Da rana ta fito ta yamma to an rufe ƙofa ta tuba, babu zancen a karɓi tuba. To amma tuba kowa yana tuba ya koma ga Allah. Muminai da muminai ku yi tuba taubatan nasuha, wannan ana kiran muminai na akan sa. Waɗanda ma suka kafirce ma Allah da kansa yana cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, misa ba su tuba ga Allah su yi istighfari. Ashe duk lokacin da adam ya tuba ga Allah yana yawaita istighfari, Allah zai kawo masa mafita, sannan kuma Allah zai yafe masa zunubinsa. Wannan yana da tasiri a rayuwar ɗan adam ya kama istighfari ya lazumce sa, zai samun duk wata hanya mai tsauri Allah subhanahu wata'ala ya buɗe masa. Manzo Allah yake cewa a ingantaccen hadisin Bukhari da Muslim, wallahi ina rantsuwa ga Allah sannan ina tuba ga Allah a kowace rana akalla so 70 ko kuma so 100. Kaga manzo Allah yana tuba ga Allah so 70 kullum ko so 100, kuma wanda Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, duk gaba ɗaya laifinka an yafe maka. To ashe mu ya kamata mu yi dubannan istighfari a kowace rana saboda laifukan da muke aikatawa dare da rana. Amma idan mun duba yanzu kan mun yi nisa da duk abin da yake ambatan Allah na, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya tsare sa. Wa za ka lissafa cewa zai istighfari 100 ko 1000 a wini? Wannan mutane na wanda suke takaitattu daga cikin bayan Allah na gari, Allah ya sanya mu a cikin su. Lalle dan adam yayi nisa akan bauta ga Allah, akan lazumta istighfari da sauran ababe da suke da alaka da shi na azkar. Allah yake cewa illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, sai in abun da ya zo mutanen farko ya zo musu. Sunnan mutanen farko, Allah yana hallakar da al'umma yayin da ta bin manzon da Allah ya turo ta da shi. Wannan shine sunnan mutanen farko. Wannan kuma yana nuna abun da mushrikai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kawo muna azaba. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suka ce in dai da gaske na, ba wai su karɓi shirya ba, a kawo musu narkon azaba daga sama ko a kawo musu duwatsu su yi rugu-rugu da su. To kaga wannan babban rashin hankali na ku ce azaba ta zo daga Allah in dai abun da ya kawo na Qur'ani ba gaskiya na ba.
Allah ya ce ba zai halakar da su ba saboda manzon Allah yana cikin su. Kuma Allah ya ce ba zai halakar da su ba matuƙar sun lazamci istighfari suna yi, akwai masu istighfari a cikin su. Da haka malamai suke cewa manzon Allah dai ya kau, manzon Allah baya a duniya. Dan haka abin da yake sa Allah bai halakar da al'umma halakarwa ta gaba ɗaya shine cikin al'umma akwai masu yin istighfari. Wannan shine abin da yake sa Allah bai halakar da al'umma. An halakar da al'ummomin baya daban-daban, an halakar da al'umma mutanen Annabi Nuhu. Allah ya halakar da su bayan suna ma Annabi Nuhu izgili, bayan sun karyata abin da ya zo da shi, bayan ya yi shekara 1000 babu shekara 50 yana musu wa'azi, yana kirantar da su akan cewa ku zo ku bauta wa Allah shi kadai, ba da ku haɗa su da kowa a wurin bauta. Allah da kansa yake cewa mu aiko Annabi Nuhu zuwa da mutanensa, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, sai dai shekara 1000 ba 50 yayi yana wa'azi, yana kiran su akan a zo a bauta ma Allah. Babu wani irin hali wanda ake kiran ɗan adam yayi imani face Annabi Nuhu ya kira mutanensa. Rabbi inni da autu qaumi lailan wa nahara, ya ce na kira mutane na safe da yamma, falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu ba abin da yake sa sai dai suna ƙara tserewa, suna ƙara nisanta ta. Yayi amfani da shi mutum guda ya jawo sa ya ce habawa ne, ka ji tsoron Allah ka bari. Ya tattara mutane, ya shiga cikin gida, ya hita, ba abin da Annabi Nuhu bai ba tsawon shekara 950. Ibn Abbas yake cewa an turo Annabi Nuhu da mutanensa lokacin da yake da shekaru guda 40, sai kuma ya kwashe shekara 950 yana wa'azi. Lokacin da aka yi tufana, Allah halakar da mutanensa, ya ƙara shekaru 40 sannan ya rasu. Kenan shi kaɗai ya yi shekara 1000 da shekara 30 yana raye a duniya. To kaga mu ɗan muna na aka yi haka ko? Yanzu akwai wanda yake shekara 100 ma ko da 50 ko 200 ko 500 dai haka. To kaga babu ko? Wannan yana nuna ashe muna da ƙarancin mu tabota ga Allah. Na gaba yayi gaba. Bayan Annabi Nuhu an halakar da mutane Samudawa. Su ma Allah ya turo musu ɗan uwansu Annabi Saleh, sun ƙaryatar da shi kuma sun soke masa taguwa wanda yake cewa ba mata sa ta ba, hadhihi naqatullahi lakum aya. Yace wannan taguwa ce fa ta Allah kuma aya ce take gare ku. Ƙarshe dai Allah ya ce wani shaƙi suka taru suka soke wannan taguwa. Mutanen Adawa su ma Allah subhanahu wataala ya hallakar da su da iska wadda aka ce sarsarin atiya, wadda take bakararre iska in ta zo saharaha alaihim sabal alayalin wa samaniyata ayyamin khusuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ya ce ga sunan duk gaba ɗai an hallakar da su, fa hal tara lakum min baqiya, akwai ɗan su ko ɗai babu, ba ade babu, ba samude babu kowa. Bayan nan kuma Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aib, su ma bayan suna aikata fasikanci, maza na zo maza, mata na zo mata, sun kasance suna su suka fara kidnapping a duniya. Wannan kidnapping da ake yi a ce an ɗauki mutanen Annabi Shu'aib su ne suka, Annabi Lut su ne suka fara aikata wannan, su suka fara aikata wannan abun na kidnapping a duniya, su ne suka yi. Allah ce wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna yin aikata kidnapping, duk wani abu mummuna kuna zuwa kuna aikata su. Mutanen Annabi Lut, wannan Allah halakar da su da duwatsun da Allah ya sauka musu daga sama, ya musu ruwan duwatsu duka ya halakar da su. Sannan bayan su kuma Allah halakar da mutanen Annabi Shu'aib, su ma bayan an musu gargaɗi akan cewa lalle ga ku tauye ma'auni ku cika sa, wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasu an-nas ashiya'ahum wa la ta'asu fil ardi mufsidin. Su ma suka kangare mu Allah, suka kibin abin da Annabi Shu'aib ya zo da shi, wannan yin sanadiyar Allah ya halaka su gaba ɗaya. Wannan su ne al'ummomi da aka ba mu labarin cewa an hallaka su kaf ɗaya, kuma ba ɗaya daga cikinsu wanda ya saura. Hatta ta kai annabawansu bayan an hallaka suna zauwa suna cewa lalle ku mutane na, wannan shine abin da muka yi gargaɗi a kansa cewa ku yi imani, amma ga azaba ta zo, babu wani abu da muka iya barkata muku tun da dai ba ku yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bayan nan kuma sai aka bar hallakarwa ta gaba ɗai, aka zo ana hallakarwa ta ɗaiɗaiku waɗanda su kangare mu Allah, sai Allah ya hallakar da su. Daga cikin wanda aka ma haka akwai mutanen Annabi Musa, wato Fir'auna. Fir'auna Allah ya hallakar da shi da jama'arsa, amma ba an hallakar da duk al'umman ne ba kamar yadda aka yi a baya. Wannan tun wancan lokaci aka bar hallakar da al'umma gaba ɗaya, daga nan aka komo ana hallaka da ɗaiɗaiku. A lokacin Annabi Isa ma haka, har ta kai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba halakar da al'umma ba gaba ɗaya, sai aka hallakar da kangararru kamar da abun da ya faru a yaƙin Badar.
A yaƙin Badar an hallakar da kangararru irin su Aba Jahal da sauran ire-iren su wanda aka hallaka guda 70. Wannan an hallakar da su a yaƙin Badar. A yaƙin Badar aka hallakar da waɗannan shaƙiye waɗanda suke musguna wa musulunci da kuma musulmi. To wannan shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle abun nan da ya zo ma mutanen farko shine suke tunanin shi ma ya zo musu. Aw ya atiyahumul azabu qubla, ko kuma azaba ta zo musu, nau'i kala-kala na azaba ya zo musu. Azzazzajiya ce ana cewa azabu qubula ko kuma azabu qibala, azaba nau'i kala-kala ita ce suke jira ta zo musu, shine qubula ko kuma qibala, azaba ta zo musu gaba gaba, suna ganin azaba ga ta ga su, to lokacin ne kaɗai za su cewa sun yi imani. To kaga in dai ga azaba nan ga su ga ita, in sun ce sun yi imani, imani ba zai iya aikata musu komi ba, kamar yadda Fir'auna ya ce ya yi imani bayan ga azaba. Wannan bai sa ba Allah ya tsiratar da Fir'auna ya zamanto cikin musulmi, saboda ga shi ga azaba. To duk wanda ga azaba ta zo kai tsaye ce ya yi imani, to imanin sa bai fa'idantar da shi. Walam yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Allah ya ce imanin su da za su yi da azaba ta zo, to wannan ba zai fa'idantar da su komi ba, saboda wannan shine sunnan mutanen da ta gabata. Ga azaba sai su ce sun yi imani. Allah ya ce to wannan imanin da sun kai bai barkata musu komi, da haka ana tuba ga Allah a koma gare sa tun azaba bata zo ba. Allah ya ce wa ma nursilul mursalin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Na'am, Allah yake cewa wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Lalle mu ba mu aiko ba manzanni sai dai suna bushara sannan kuma suna gargaɗi wa al'ummar su. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, sai dai fa kafurai suna ƙoƙarin jayayya da abun da yake banna ne. Liyudhidu bihi al, saboda wai su karkatar da gaskiya. Wattakhadhu ayati, Allah ya ce sun riƙo ayoyina, wa ma unziru huzwa, da abun da aka yi musu gargaɗi akan sa sun riƙa sa a matsayin izgili. Allah ya ambaci menene wazifar annabawa da manzanni wanda ya turo su da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa ya ambace sa cewa kai ka zo ne kana musu bushara sannan kuma kana musu gargaɗi bayna dai azabin alim, saboda a gaba akwai azaba wadda take mai raɗaɗi. To wannan shine abin da annabawa gaba ɗaya suka zo su yi da manzannin Allah. Wa ma nursilul mursalin, Allah ce ba mu aiko manzanni ba illa mubashirin wa munzirin, face suna bushara kuma suna gargaɗi. Bushara da cewa aikata aiki na ƙwarai, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai zai samu rayuwa mai daɗi a nan duniya, sannan kuma idan ya mutu zai samu rayuwa mai daɗi ta har abada a cikin gida aljanna. Wannan shine busharar da manzanni suke yi gaba ɗaya. Wa munzirin, sannan kuma suna gargaɗi cewa garfa a saba ma Allah, gar a yi shirka ga Allah, gar a yi zunubi, a zamanto mutane nagari, kuma gar a zalunci Allah a cikin ibada a bauta ma wani, kuma gar a zalunci bayan Allah. Sannan duk wanda ya aikata haka zai sa ya tara ma kansa zunubin da zai sanadiyar rashin samun tsirarsa a nan duniya da lahira. Wannan shine abin da manzanni suke yi, ga bushara kuma ga gargaɗi. Wannan shine duk aikin annabawa Allah da manzanni suke yi. Manzanni ba su zo ba don su ce mutane ku zo ku bi mu ku bauta muna. Manzanni ba su zo ba don su ce ma mutane ku zo ku ba mu kuɗi saboda mu zo mu tai mu kai ku ga ku ga Allah. Manzanni duk ba su aikata wannan ba. Ma kana Allah da kansa a cikin suratul Ali Imran yana ambatan cewa wala ya'murukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimin. Allah ya ce ai bai dace ba ga manzannin ga annabawa, bai dace ba gare su su kira ku cewa ku zo ku bauta musu, ku zo ku bi su koma bayan Allah. Shin ya za a yi manzanni su zo su ce ku kafurce mu Allah, ku ɗauku ku zo kuna bauta musu? Ba wani annabi da ya ce a bauta masa, ba wani annabi da ya ce a zo a bisa, yana cewa a zo a bisa dan a bauta wa Allah shi kaɗai. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya turo manzanni gaba ɗayan su kuma suka cika wannan saƙon Allah, suka yi ma al'ummar su bishara da gargaɗi. Ba wani annabi face ya isar da wannan saƙon da Allah subhanahu wataala ya turo sa da shi. Imma a kashe waɗansu annabawa kamar yadda aka kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahya da sauran annabawan da aka yi yankurin kashe su, daga ciki har da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imma kuma A kori wannan annabi da garinsu ya yi hijira, kamar yadda aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma mutanensu su rasa yadda za su yi da shi, su koma kuma suna kallon sakanda azaba Allah ta zo musu. To wannan manzanni duk abin da suke yi kenan da Allah subhanahu wataala ya turo su a wurin al'ummar su. Allah yake cewa wa yujadilul ladina kafaru bil batil, sai dai kafirai kullum suna ƙoƙarin jayayya na da abin da yake ƙarya, kullum ƙarya ce suke so ta tabbata, su kuma su bar gaskiya, liyudhidu bihil haqq, saboda wai su juyar da gaskiya akan ƙarya. Allah ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum alwailu mimma tasifun. Allah ya ce za mu yi rugurugu da ƙarya, mu kawo gaskiya mu tabbatar da ita. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Allah ya ce lalle ga gaskiya nan ta zo, ƙarya dole ta kauce, saboda ƙarya ta kasance ba ta da mahallin zama in dai ga gaskiya. Wannan shine abin da manzo Allah ya sa sandarsa yana bubbuge gumuka a cikin ɗakin Ka'aba kusan wata me ake cewa kwanakin shekara ke da kwai na gumuka da ake bauta ma a cikin ɗakin Ka'aba. Yanzu duk wanda ya zo Makka ya kalli Ka'aba yadda take, idan ma ya an samu tagomashi na an buɗe mai ya shiga, to bai tunanin gumuka sun taɓa zama a cikin Ka'aba ko a wajen Ka'aba. To wannan ya nuna cewa ja alhaqu wa zahaqa albatil, saboda shi ɓanna, ƙarya, wannan abu ne yadda ka san ruwa sun tattaro, me ake cewa, wannan ledodi da menene da anzala minas sama'i ma'a wasalat awdiyatun bi qadariha fahata mala sayru zabadar rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fin nari ibtiga'a hilyatan aw mata'in zabadan mislu. Allah ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqu wal batil. Wannan misali ne na gaskiya da kuma ɓanna. Allah ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasu fa yamkusu fil ard. Ita gaskiya ita ce take tabbata, amma wannan ledodin gaba ɗaya ba su fa'idantar ɗan adam ko duk in ma makon ruwa ya zo ga ledodi ga wane ne, babu wanda abin da babu, amma a ƙarshe dai wannan ledodin ba su iya fa'idantar da komi, suna ma ka hallaka ne da inda suka samu gona, suna hallaka wurin ya zamanto ya lalace, saboda duk inda ledodi suke a cikin gonaki, to wannan gona ba ta hidda abin da ya kamata ta hidda, kamar da masu agronomy suka sani ko idan ledodi sun yawa a cikin wurare suna hana shubuka ta hito da kyawu kuma shekara da shekaru. Wannan yana nuna cewa ɓanna ce. Ashe me gaskiya shine ruwan da za su tsayawa a cikin gona su suke iya fa'idantar da wannan wajen. Allah ya ce sun yi haka wajen su tafiyar da ƙarya su bar gaskiya, su bar gaskiya, su tafiyar da gaskiya su bar ƙarya. Allah ya ce wannan ba za ta saɓu ba, gaskiya ita ce za ta ci gaba da dawwama, ita ce za ta tsayawa har abadin abadin abada. Allah ya ce wattakadu ayati, sun riƙe ayoyina, wa ma unziru huzwa, da abun da muka gargaɗe su akan sa a matsayin izgili. Suna izgili ga manzannin Allah, suna izgili ga annabawa Allah, suna izgili da mabiya annabawan Allah, suna izgili da abun da Allah ya turo annabawa da shi. Annabi na farko, manzo na farko da Allah ya turo a duniya, annabi Nuhu. Annabi Nuhu lokacin da yake kirkira jirgin sa na ruwa yake tayinsa, sun ta masa izgili, suna zauwa suna izgili a kansa, da ma haka ka ci gaba da yi kana kanikancinka kana samun kuɗi. Allah yake cewa in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Idan kuna muna izgili, mu ma za mu muku izgili kamar yadda kuka muna izgili. Kuma sai rana ta zo wadda gaba ɗaya Allah halakar da su. To duk annabawa amma haka nan, duk masu ƙoƙarin riƙe gaskiya amma haka nan, duk masu riƙon addini da kyau amma haka nan. Za a zarge ka da gemenka da ɗagaggan wandonka da menene, duk sai dai ka yi haƙuri akan wannan izgilin da zaka jin waɗansu mutane suna yi da ba su da kan gado. Kai dai ka riƙe addinin ka kai dan Allah, Allah subhanahu wataala zai baka nasara akan waɗannan mutanen. Daga nan sai Allah yake cewa
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man azlamu, ba wanda yafi kowa zalunci, mimman zikira bi ayati rabbih, sai wanda kamar wanda aka ambata ma ayoyin Ubangiji, aka masa wa'azi akan abun da ke cikin ayoyin Ubangiji na Alqur'ani, fa a'rad anha, wannan mutumin ya kauda kai akan ayoyin, Wa nasiya ma qaddamat yadahu, ya mantar da abun da hannayensa suka aikata na mummunan laihi. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, lalle mu mun sanya wani irin abu mai ƙarfi akan zukatansu, ba za su iya gane gaskiya ba, an yafqahuhu, akan su fahimci me gaskiya, me wannan abun da ke cikin Alqur'ani. Wa fi adanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma an sanya wani abu wanda yake alaka da takardar da zai taushe musu gane gaskiya. Wa in tad'ukum ila al-huda, kuma lokacin da kake kiran su zuwa ga duk abin da yake shari'a, falan yahtadu idan abada. Allah ya ce har abada ba za su kama wannan hanya ta shari'a ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ba wanda ya fi kowa zalunci, wa man adalam, ba wanda ya fi kowa zalunci mimman zikira bi ayati rabbih, kamar wanda aka gaya ma ayoyin Ubangiji, an karantar da shi halal, an karantar da shi haram, ya san gaskiya, ya san abin da ba gaskiya ba, ya san aƙida ta ƙware, ya san wanda ba ta ƙware ba. Wannan mutumin baya an gaya masa ga abin da yake daidai da ba daidai ba, fa a'rada anha, Allah ce sai ya kau da kai akan wannan gaskiya. Imam Nasir sai yake cewa wannan yana nuna wanda yake da ilimi akan wani abun da yake na gaskiya ya kau da kai akan ta, ya hi jahili wanda ya aikata wannan abun da ba daidai ba. Amma ba wanda ya fi samun babban laihi kamar wanda ya san gaskiya kuma ya take gaskiya. Da haka Annabi Shu'aibu yake gaya mutanensa fa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Bai yiwa in ce ku bari kuma in saba in zo aikata. Bai yiwa in ce ku aikata kaza kuma ni ina baya wurin aikata, ce ni ba zan yi haka nan ba. Kenan duk wanda ya san gaskiya yake kira zuwa gaskiya kamata a ce ya fi kowa natsuwa akan aikata wannan gaskiya. Duk wanda yake kira zuwa cewa a bar ɓanna, to ya kamata a ce ya fi kowa bari wannan ɓanna. Wannan shine abin da sahabbai suka gaya ma ɗalibansu da kuma 'yan gidajensu cewa idan mun ce a bar kaza, to sai mun zo gidanmu mun tabbatar da ba mai yi, daga nan mu fito mu ce to jama'a a bar kaza, dan da a ce kai fa kana wa'azi kuma gidanka ma ana kaza. To haka sahabbai sai sun tabbatar da wannan abun kan dan su kira wani su masa wa'azi, su kira wani su gaya masa abin da yake daidai. To kaga mas'ala ta tunatarwa da lurarwa abu ce da take son taka tsantsan da kuma tsarkakewar zuciya da za ka yi tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce waɗannan mutanen sun fi kowa ɓacewa. Kenan wanda yake da ilimi ya ɓace ala basira ya fi zamantowa azabarsa tafi tsanani akan wanda shi baya da ma ilimi, baya da ilimi akan waɗannan ababen. Allah ya ce wa nasiya ma qaddamat yadahu, kuma wannan mutumin ya manta abin da hannayensa suka aikata na mummunan laihi wanda yawa Allah subhanahu wa ta'ala. A ambata hannuwa ne saboda su ne ɗan adam yake yawan amfani da su a wurin saɓon Allah. Wurin sata kaga hannu yake taya ko ya ɗauka, wurin bugu hannu yake sa, duk ababe mafi yawan su hannu yake aikatawa. To wannan aka ce abin da hannayensa suka aikata. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, mun sanya, lalle mu mun sanya wata irin dalma mai tsananin ƙarfi akan zuciyarsu wanda ba su iya gane gaskiya. Allah ya sanya wani abu mai nauyi akan zukatansu da ba su gane gaskiya. Su da kansu ma sun ce lalle ba su ganewa duk abin da banza Allah yake gaya musu. Allah ya ce ba abin da yasa ba su ganewa sai dai saboda zuciyarsu tana da alguluf, an sa mata wani kile wanda ba ta iya gane gaskiya, balantana ma ta aikata wannan abin da yake gaskiya. Allah ya ce wa fi adanihim waqarun, a cikin kunnayensu an sanya wani abu kamar dalma, ta yadda an sa wani takarda, wani abun da ba su fahimta, balantana su saurari gaskiya har ma ta sa su yi imani ga abun da gaskiyar take kira zuwa a kansa. Wannan duka Allah subhanahu wataala ya yi haka don ya nuna ma ɗan adam cewa idan ya tashi shiryar da bawansa shine yake ga dama ya shiryar da shi, idan kuma ya tashi ya batar da shi, shi yake ga dama ya batar da shi. To Allah ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce wa in tad'ukum ila al-huda, idan kuma zaka kira su zuwa ga shari'a, falan yahtadu izan abada. Allah ya ce har abada ba za su yi imani ba, har abada ba za su kama gaskiya ba. Wannan ayoyi da ire-iren su da ke cikin Suratul Baqara da nan da can, Allah yana ambatan cewa fa akwai kafuran da ba su yi imani, in ma ka musu wa'azi ko garka musu, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Wannan mutanen wanda Allah ya rubuta cewa babu zancen imani gare su mutane ne na musamman. Amma akwai bayan Allah da imani yana tasiri gare su lokacin da ake kiransu, suna iya su yi imani da abin da ake kiransu a kai. Wannan kenan yana nuna ba kowa ne ba idan ana kiran su ga shari'a ba zai iya gane shari'a ba, ba zai iya bin shari'a ba. Waɗansu mutane ne na musamman da Allah subhanahu wata'ala ya bar ma kansa ilimin sanin su, ta yadda su ko ana kiran su ga gaskiya ba za su gane ta ba, saboda Allah ya sanya nauyi a zuciyarsu ba su fahimta gaskiya, ya sanya wani abu a kunnayensu da ba su jin abin da yake gaskiya. To waɗannan waɗansu mutane ne na musamman ake bayani a kansu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga faɗawa cikin waɗannan mutanen. To sai Allah ya ce:
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa rabbukal ghafuru zur rahma, sannan kuma Ubangijinka shine mai yawan karɓa, mai yawan gafarta ma bayunsa ko mai yawan jinkan bayunsa muminai. Allah ka shi kanmu. Law yu'akhizuhum bima kasabu, da Allah yana kama bayu da abun da suke aikatawa na laihi, la'ajjala lahumul azab, da Allah ya gaggautan musu azaba tun a nan rayuwar duniya. Ballahum mau'idun, Allah ya ce sai dai suna da wani lokaci na musamman, lan yajidu min dunihi mau'ila, ta yadda azabar ba za ta zo ba kan dan wannan lokacin ya zo. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatan cewa lalle shi yake da gafara ta musamman, shi yake gafarta zunubai na bayu, gafiru dhanbi wa qabilit tawbi shadidul iqabi zuttaul. Allah ya ce shi ne mai yawan gafarta zunuban bayunsa, shi yake karɓar tuban bayunsa wanda yake ma'abutu baiwa. Lalle ku tuba ga Allah, Allah ya gafarta muku. Yace zu in wa rabbukal ghafuru zur rahma, wanda yake mai yawan gafara, shi ga mubalaga al-gafur kamar gaffar, kuma aka ce zur rahma, ma'abuci rahama ga bayansa muminai a lahira. Lalle wannan rahama tana mamaye bayansa muminai ne a lahira, wa kana bil mu'minina rahima a lahira kenan. Amma a nan duniya rahamaniya Allah ta shafi duk wanda ma yake kafiri da wanda yake musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Taha yana ambatan cewa wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Allah ya ce ni ne mai yawan karɓar gafara, ina gafarta zunubi ga bayuna. Waɗanne bayu? Wanda suka yi imani, suka aikata aiki na ƙwarai, suka nemi Allah ya shiryatar da su ta farki madaidaici. To waɗannan mutanen Allah ya ce lallai shi yana gafartawa kuma yana rahama. Me yasa Allah ya ce law yu'akhizukum bima kasabu? Da Allah yana kama bayu da abun da suka aikata na mummunan aiki ko na laifi babba, la'ajjala lahumul azab, da an gaggauta musu azaba tun a nan rayuwar duniya. Ba abun da ba su gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa azaba ta zo, in gaskiya na a musu ruwan duwatsu, in gaskiya ne kisifan minas sama'i ya zo ya taushe su, in gaskiya ne sama da ƙasa ta zube, in gaskiya ne ba abun da ba su gayi ba. Wannan kuma Allah subhanahu wataala al-ghafuru zur rahmani, ba zai babi abun da su suke so, dan akwai bayunsa na ƙwarai wanda hallaka tana iya ta zo, kuma idan ta zo ba za a dubi waye wa bai yi ba. To don haka Allah yake gafarta ma waɗannan bayan idan sun koma gare sa, kuma ya ji kan bayunsa mumine da ke tare da su. Da haka wannan azaba bata zo ba missa saboda manzo Allah yana nan ko ana istighfari. Allah subhanahu wataala yana cewa inda ana karɓa ma ɗan adam ababen da yake yi mummuna, to lasta Allah yake cewa a cikin suratul Yunus, ina ga idan ɗan adam ana amsa masa mummuna addu'arsa, to lalle da an gaggautar da hallaka ɗan adam, saboda yana yawaita yin addu'a mummuna akan addu'a ta alkhairi. Ɗan adam yana yawan tsinuwa, ɗan adam yana yawan gaya abun da ba daidai ba, na abun da bai da kyau, akan ya gaya abun da yake da kyau. To da ana yawan karɓar duk abun da ya gayi a karɓa, in ya tsine a karɓa, to da lalle abubuwa sun lalace sun daddagule. To Allah bai karɓar wannan kuma bai yin haka. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa ballahum mau'idun, sai dai akwai lokaci na musamman da Allah ya sanya, lan yajidu min dunihi mau'ida, wanda idan lokacin yayi abun ba zai zartu ba. Kenan ba dan mutum ya ce ba azabar ta zo mana za ta zo wa, a'a, lokaci ne Allah zai iya kama sa ta lokacin da bai sani ba, kwatsam yana ta Allah zai halakar da shi. Wannan lokaci ne na musamman, idza ja ajaluka la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Duk abun da ya zo in na mutuwa ne, to lalle ba a karɓar rayuwa kan dan lokacin ta yi, haka kuma rayuwa dan lokacin ta ba za a jinkirta ba. Haka duk wanda kaga ya mutu lokacin shi na yayi, ba wanda zai mutuwa a ce kai wani gaskiya ya riga mu da kurce sai ta a lokacin sa na yayi. Ba wani abu wanda zai sa ɗan adam ya saurin mutuwa ko kuma ya ja mutuwa, da lokaci yayi kaf an gama da ɗan adam kuma ya koma gidan gaskiya, kamar yadda ake cewa. Allah yake cewa komai dai yana da lokacinsa, Lokacin kaɗai ne ake jira ya zo saboda abun ya zartu. Allah yake cewa lan yajidu min dunihi mau'ila wa tilkal qura.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tilkal qura, wancanninka alƙariyu, waɗancan alƙariyu, ahlaknahum, Allah ce mun halakar da su, lamma zalamu, yayin da suka zalunci kawunan su, waja'alna li mahlikihim mau'ida, muka sanya mu halakar wadda muka musu lokaci. Allah ya ambaci alƙariyu daban-daban a cikin Alƙur'ani wanda aka halakar da su. An halakar da mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Salih, mutanen Annabi Shu'aib, Annabi Lut, duk waɗannan alƙaryun Allah ya halakar da su. Sannan mutanen da ke Makka da Madina suna gane inda aka halakar da waɗansu mutane, musamman mutanen Annabi Salih, wanda suke kusa-kusa da Larabawa. Amma waɗannan alƙaryu na mutanen Annabi Salih suna nan, kuna ga ana zuwa ma ana duba su, ana yawon buɗe ido a wannan wuraren. Kuna ga waɗansu gidaje manya-manya ina ake ce Mada'in Salih, wuraren da mutanen Annabi Salih suka rayu. Za ku ga manya-manyan gidajen da za a ce maka ɗan adam na ya ƙirƙira sa, to za ka gane cewa waɗannan mutanen suna da girma. Kaga wani irin dutse an sassaƙa sa, Allah da kansa yake cewa wa tanhitunal jibala buyuta, kuna tsaga dutse kuna yin gida don ku samu ku laɓe masanyi da zafi. Ɗan adam ya kai girman da Allah ya basa. To waɗannan mutanen kuma duk ba su gagari Allah ba, duk Allah sai ya halakar da su. Kana ga alƙaryoyin su ga sunan har yanzu, in ka biya ko aka je da kai yawon buɗe ido, zaka ga ababe na ban mamaki. Zaka ga makabartun su, kaga mutum ɗaya gashi nan wani irin metruka na haka daga nan zuwa can. To zaka sanin mu kawai pigime ne gaba ɗayan mu. To ko da kaga wani mutum ya kai dai metar, to wannan kamar pigime ne idan an kwatanta shi da waɗancan mutanen. Kun mutane masu ƙarfi, suna da tsananin ƙarfi, wanda iska fa ya taso haka suka ce to iskan nan za mu taru mu maida sa. To ka san da cewa lallai ɗan adam ya kai ɗan adam. Domin ko titin kana ai tara ka ce mota ta zo ka maida, ai sai dai a watse da ta kusa kawowa. To wannan yana nuna cewa lallai ɗan adam ya yi kangara a bayan duniya, kuma Allah ya halakar da su, ya ce babu ɗaya wanda zai abu. Sannan kuma Allah yake cewa wala ya kafu uqbaha, Allah bai jin tsoron abin da zai je ya dawo. Dan adam shi yake jin tsoron me zai je ya dawo, amma Allah kan zai hallaka kuma ba abin da zai zo ya dawo, ba wanda kuma zai magana, kuma duk wanda ya shi ma a gama da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗancan alƙaryu ahlaknahum, Allah ce mun halakar da su lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci, suka ƙaryatar da abin da annaba suka zo da shi. Bancin ma nan suka yi ƙoƙarin kakkashe annabawan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama annabawa da magoya bayan su da magoya bayan su agaji, Allah halakar da su. Allah ce waja'alna li mahlikihim mau'ida, muka sanya ma halakar tasu lokaci, sai wani lokaci na musamman sannan aka halakar da waɗannan al'ummomi. Ba a halaka su ba kai tsaye lokaci ɗaya, sai da aka ja lokaci ana kiransu su dawo, su dawo. Da kangara ta yi kangara, Annabi Nuhu sai da yake ce ma Allah fa mutanen babu abun da suke aifuwa sai kafirai, lam yalidu illa fajiran kafara, har wanda aka aiku shi ma fajiri yake kasancewa. To daga nan Allah ya ka halaka wadda kuma take zauwa ta mamaye waɗannan mutanen. To kenan ba wata al'umma face sai da aka gargaɗe ta, aka ce ta dawo, ta ki dawowa, lokacin na halaka ta zo. To ko mutum ake kiran sai ya dawo ya gyara ya kiya, to Allah zai ka mishi halakar da za ta lalata sa, wadda za ta ƙare masa rayuwa, wadda kuma zai zamantowa kamar ba a taɓa yin sa ba, kamar yadda su ma waɗancan alƙariyu kana zuwa ka gansu kamar ɗan adam bai taɓa rayuwa ba a wurin. Kana zuwa ka ji labarin mutumin da lokacin da ya kangara ya yi ta, to kai komi abun ka baka kai gare sa. To wannan yana nuna ƙarar mutum ya dawo ga Allah, ya tuba ga Allah, ya kama addinin gaskiya, ya natsu ya bauta ma Allah dan ya mutu Allah ya sanya sa aljanna, ya fi masa fa'ida, ya fi masa ya ta saba Allah ya aikata abin da baya da kyawu. To sai Allah yake cewa:
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iz qala Musa li fatahu, ka tuna ma al'ummaka lokacin da Annabi Musa yake cewa mai masa hidima, la abarahu, lalle babu zancen tsayawa gare mu, tafiya za mu ta yi dirshin mu ta yi dindindin, hatta abluga majma al-bahrain, sai mun zo inda tekuna guda biyu suka haɗu, Au amdiya huquba, ko kuma mai tsawon zamani muna tafiya, in dai mu zo wannan wurin ba, babu zancen tsayawa. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatanta bayan an halakar da alƙaryu waɗanda suka gabata. Allah sai ka labarin Annabi Musa da abun da ya same sa na tafiya wajen neman ilimi. Allah yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iz qala Musa li fatahu, ka gaya ma mutanenka lokacin Annabi Musa yake ce ma mai hidima. Malamai sun tattauna cewa wani Musa ne ake zance. Mafi yawa daga cikin malaman tafsiri ko duk gaba ɗayansu sun ce lalle shine Annabi Musa ibn Imran. Musa ɗan Imran da Allah ya ba mu labarin sa wanda ya gwagwarmaya da Fir'auna. Bayan an samu waɗansu malamai ko wani malami ya ce ba Musa ibn Imran ne ba, Musa ne wanda ya fito daga cikin Bani Isra'il wanda ya zo kandan Annabi Musa bayan Annabi Yusuf. Wannan malamai sun ce wannan zance ba daidai ba ne ba, saboda abin da yake na Alƙur'ani an ambaci kissa Annabi Musa a wurare daban-daban. Kuma abin da yake cikin ruwaya ta Bukhari da Muslim ta ƙaryatar da wannan zancen. Kenan wannan shine Annabi Musa wanda ya rayu a lokacin Fir'auna. Wannan iskali ya gushe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata muna wannan kissa a wani lokaci ta faru. Idan kuka nemi littafin Bukhari da Muslim, a cikin littafansu sun kawo kissa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labarin abin da ya faru ga Annabi Musa. Annabi Musa yana ma al'ummarsa wa'azi bayan Allah ya tsiratar da su daga Fir'auna. Mu gane ƙaƙa aka yi wannan kissa ta faru, lokacin da ta faru. Ta faru bayan Allah ya tsiratar da Annabi Musa daga maƙiyinsa Fir'auna, ya tsiratar da al'umma Annabi Musa daga maƙiyinsu Fir'auna, Allah halakar da Fir'auna. An tsallakar da Annabi Musa, an kasa a cikin gari na Misira. Annabi Musa ya fito daga wancan garin, ya zo wannan garin, kuma ya gaba ya tafi Sham. To bayan an zo wannan wurin, ya tar da Bani Isra'il yana musu wa'azi akan cewa fa Allah subhanahu wa ta'ala ya muku ni'ima kala-kala, ya tsiratar da ku daga Fir'auna, ya ba ku almanna wa salwa, ya fifita ku akan mutanen lokacinku. Kamar yadda Allah yake cewa a wasu ayoyi, mun fifita ku akan mutanen da suke rayu a lokacinku. Allah yake cewa faddalakum alal alamin, mun fifita ku akan tahalikai na lokacinku kenan. Anan Musa yana musu wannan wa'azi, yana ci gaba da musu wa'azi, yana ja hankalinsu. Bayan wa'azi yayi wa'azi, karatu yayi karatu, wani ya ɗaga hannu ya ce, ya kai annabin Allah, ina da tambaya, wai shin waye hika ilimi? Anan Musa ya ce, ai babu wanda ya yi mu ilimi gaba ɗaya, saboda karatu ya kai karatu, ga ayoyi ga komi. Allah ya ce, a'a, mala'ika Jibril zaka ya kawo hayi, ai akwai wani bawan mu yana can cikin ruwa ya hika ilimi. Wannan bawan namu ya hika ilimi. Annabi Musa yake cewa, ya Ubangiji, bawanka ya fi ni ilimi yana cikin ruwa. Allah ya ce, ƙwarai ko, to ya za a yi mu haɗu da shi? Allah ya ce, ka ɗauki kifi ka tafi da shi, lokacin da kuka zo daidai magamar teku guda biyu, kihin gasasshe zai shiga cikin ruwa. Kaga wani abin al'ajabi ko? To lokacin nan zaka gamu da wannan bawan namu da ya fi ka ilimi. Wannan yana nuna cewa lalle zama bai samu Annabi Musa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewa wa idh qala Musa li fatahu, Annabi Musa sai ya ce ma mai masa hidima wanda kullun yana tare da shi. Malamai suna da masu musu hidima kamar da shugabanni suke da masu musu hidima, wanda su kamar kullun kana tare da su, duk wani sai kiran ka shi ya sani, duk abin da kake so ya sani, abincin ka komi da komi ya sani. Abin Musa ya ce masa, to la awarahu, babu zancan fa mu tsaya hatta abulaga majma'ul bahrain, sai mun tafi inda magamar teku guda biyu take. Malamai suka ce majma'ul bahrain a ina yake a duniya? Wasu suka ce yana Sham, wasu suka ce yana Andalus, Merruj. Waɗansu tekuna ne wanda ba su haɗuwa, marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. To waɗannan teku guda biyu da ba su gamuwa kuma ruwansu kala-kala daban-daban, to wannan wurin ne abdan min ibadina yake, inji Allah. To wannan wurin ne suke cewa lalle ba za mu taka burki ba, za mu ci gaba da tafiya sai mun kai can, kuma au amdiya huquba, ko kuma mu zarce zamani muna tafiya. Waɗansu malamai sun karanta au amdiya hiqiba, mu yi shekaru 70 muna tafiya dan dai mu kai da wannan malamin. Wasu ka ce au amdiya huquba, kamar yadda nan aka kawo shi ma, kamar yadda suka sa'i suka karanta zamani mai tsawo da za a yi ana tafiya dan dai a cimma guri na neman ilimi. Wannan aya tana cikin ayoyin da malamai suke ambatan cewa ar-rihlatu fi talabil ilm, Mutum ya yi rihila, ya yi takakkiya dan ya taya nemi ilimi. Annabi Musa gashi nan fa babu zancen matarsa ko kuma shi Yusha. Wannan fata da aka ambata shine Yusha. Yusha wanda ya hitar da Bani Isra'il daga cikin tih bayan mutuwar Annabi Musa. Mun san Bani Isra'il sun shiga cikin tihi na shekaru guda 40 a cikin suratul Ali, a cikin suratul Ma'ida. To wannan da ya jagoranci fitar Bani Isra'il daga tih bayan sun yi ma Allah cewa ba za su shiga cikin wannan alƙarya ba su yi yaƙi. Har suka ga mummunan magana da Allah cewa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ku tafi da kai da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu muna nan ko ina ba mu zuwa. Allah ya ce innaha muharramatun alaihim 40 sana yatihuna fil ard. Za su ta te shine ɗimuwa, kamar mutum zai wannan jami'a sai a ga yayi gaba. Ya kai baki istafa ya dawo kuma ya sake tafiya sai ya kai can ya rasa da inda jami'a take. To sai da suka yi shekara 40 suna kai suna kawowa, sun kasa inda shiga garin Baitul Maqdis yake. To wannan wanda ya jagoranci fitar su daga wannan dama cikin wannan lokacin na Annabi Musa ya rasu. To wanda ya jagorancin su har shiga Baitul Maqdis shi na wannan Yusha shi na wannan fatahu da aka ambata. Kenan kaga an yi preparan shi tun yana yaronsa dan ya iya ɗaukar ɗawainiya na zamantowa shugaba a baya Annabi Musa kuma ya zamanto annabin Allah. To wannan kaga Allah subhanahu wataala haka yake sa lamuransa. To wannan ayoyi da za mu karanta kamar yadda lokaci yayi za su zo a gobe insha Allahu, tare da yadda za mu ji fa'idodi da ke cikinsu musamman ga ɗaliban ilimi da kuma waɗanda suke malamai da kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sa za su gane gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sanya mana albarka a karatukan mu, Allah ya sanya mana albarka a cikin ayyukan da muke yi. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.